Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 40. Shiru Awwale, ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Cike da gajiya da ita ya ce mata, nawa kike buƙata? Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce 600,000. Kallon tsana ya fara jifanta da shi. Can kuma sai ya ɗan yi murmushi, kana ya matso kusa da ita. Ya miƙo mata hannun shi kamar wanda zai karɓi wani abin. Cikin yin ƙasa da murya a hankali ya ce, ban gishiri in baki manda. Yana murmushi tare da ɗage mata gira ɗaya. Tsaki Jalila ta ja, dan sarai ta fahimci me yake nufi. Hakan yasa ta fara ƙoƙarin barin wajen. Zagaye shi ta yi da sauri, ganin yana shirin riƙo ta. Amma bata tsira ba, dan tana wuce shi shi ma ya jiyo, kafin ta ankara ta ji ya riƙo hannunta. Sannan cikin sanyin jiki ya ce, ko har kin haƙura da kuɗin yanzu kuma ba kiya so? Na san fa ke ma kin yi mis. Maganar shi ta maƙale sakamakon idanuwan shi da suka sauka akan Daɗi, wanda ya harɗe hannuwansa kawai ya zuba musu ido. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin matsanancin ɓacin rai. Da sauri Awwal ya cika hannun Jalila, sannan ya saurin yin ƙasa da kanshi. Dadi na ƙarasowa ya ja hannun shi kawai ba tare da ya ce mishi komai ba suka fice. Makullin mota ya bashi sannan ya faɗa mishi inda zai kai su. Awal yana son tambayar shi me zai kai su police station, amma sai kawai ya ja bakin shi ya shiru sakamakon ganin yadda daɗin ya haɗe fuskarsa tamau. Suna shiga ciki Awal ya fara yatsuna yana toshe hanci, sannan a hankali ya ce wa Daɗi, please zan jira ka a waje. Banza Daɗi ya da shi, bai ce masa komai ba. Sana a haka DPO ya fito, yana ganin Daɗi ya gane shi. Da haka ya shiga gaida shi cikin girmamawa. Amsa Daɗi sannan ya ce mishi yana son ganin su mom. Sai a lokacin Awal ya ɗago a razana yana kallon shi, fuskarsa na nuna buƙatar son jin ƙarin bayani. Babu wanda ya ce mishi komai. DPO ɗin ya ce to don Allah ya je ofis ɗinsa zai kawo mishi su. Dadi bai so hakan ba, amma yadda DPO ɗin ya nace, ya sa kawai suka nufi ofis ɗin nashi shi da Awal. Ko minti 5 ba a yi ba aka shigo da su. Da kyar Awal da Daɗi suka iya gane Ummi. Ita ma mom ta jiga ta ba ƙarya, da cikin su mami ce mai ɗan kyan gani. Mom tana ganin su ta fashe da kuka, da sauri Daɗi ya je ya rungume ta ya ta lallashinta, tukunna ta zauna. Ummi ma kukan take. Mami kuwa suna gaisa ta nemi waje ta zauna. Dama tsaftataccen wuri take ta addu'a samu don ta samu damar baje hancinta ta shaƙi tsaftatacciyar iska. Gaba ɗaya kan Awal ya ɗaure, da haka ya je wajen mami ya hau tambaya ta ba'asi, don ya lura ita kaɗai ce take ɗan cikin hayyacinta. Tiryan tiryan haka ta zayyano mishi komai, tana gama ta fashe da kuka kafin ta ce, na san mun yi laifi, amma wallahi hukuncin nan ya yi mana tsauri. Kaga inda aka aje mu fa Awal. Wallahi ko wajen tumaki ya fi shi daraja, tsafta da kyan gani. A wajen fa ake kashi ake fitsari. Gashi ka san Adama da Zainab suna da alaji. Kalli jikinsu ka ga gaba ɗaya borin jini ne. Jiya babu wanda ya rintsa a cikinmu. Ban san ta ya za mu yi wata biya irin wajen nan ba. Don wallahi ina mai tabbatar maka muna yin sati a nan to sai dai a kwashi gawarwakinmu. Tana gama faɗin hakan ta sake rushewa da wani irin kuka mai cin rai. A fusace Awal ya miƙe a wajen yayi hanyar fita. Dadi yana ganin yanayin miƙewa tashi, shi ma ya saurin miƙewa, ya sha gaban shi yana cewa ina zaka je? Cikin ɗacin zuciya ce ba ruwanka Daɗi, wannan tsakanin ni da Abba ne. Yana gama faɗin hakan ya sake yunƙurin fita. Da sauri mom wadda ita ma ta ƙarasa wajen ta yi hanzarin riƙo hannun shi. Yana juya ya ce mom, don Allah ki banni kawai. Ina so in koya mishi hankali. In ban da tsabar rainin wayo, akan yasa zai muku haka? ‘Yar gwal ce ita? Cikin faɗa Daɗi ya ce to sanni sarkin marasa kunya. Ankul ɗin naka zaka koya hankali? Haukar taka ta tashi daga tsakaninku tana shirin haura kan ‘yan uwana kenan? To wallahi a kul ɗinka Awal. Raina a ɓace yake da kai. Tun ɗazu shiru kawai ne maka. Kar ka yadda ka kai ni makura. Yana gama faɗin hakan ya koma wajen DPO ran shi a mugun ɓace. Da sauri mom ta sake riƙo hannun shi duka biyun ta matse gamgam sannan ta fara magana. Kai haƙuri ka sauka daga kan wannan dokin zuciyar Awal, dan babu inda zai kai mu. Idan ma za a hukunta su to ba ta haka za a yi ba. Kaji? Yanzu na tabbatar kana yin wani abin laifin ka za a gani. Kuma ni ma dai kaga da nawa issue ɗin. Sannan ga matsalarka da grandpa, abin zai yi mana yawa. Cikin yin ƙasa da murya ta ce kana gani ai Arshad da ya fi ka wayo tun jiya bai zo ba. Kuma na tabbatar yana cikin gidan. Shi kuma Aslam da yake babu uwarshi a ciki. Ta sama ya makale yana ta kallon mu, bai yi ƙoƙarin ya komai ba. Da haka ina so ka yi haƙuri ka danne zuciyarka.
Tukunna sai mu san abin yi. Ka ji ko? Da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya yana bin hannun mahaifiyar tashi da ya jawur ya kuma kumbura, ga borin jini kala-kala da ido. A haka har gara ita, nata da ɗan sauƙi akan Ummi, don ita nata har fuska. Kaji, kaji ko ɗin da ta ce mishi shi ne yasa ya ɗan gyaɗa kanshi, sannan ya koma ya zauna. Ita ma ta dawo ta zauna. A can teburin DPO kuwa babu yadda Daddy bai da shi akan zai biya ko nawa ne a ware musu ofis ɗin wani ɗan sandan, a gyara musu toilet ɗin don su dinga amfani da shi su uku kawai zuwa nan da wata 2. Amma fur DPO ɗin ya ƙi. Ya ce jiya bayan na dawo, sojoji mahaifinta ya aiko suka kai ni har gaban shi da daddare. Ya ja min wani akan in tabbatar na ba su horo mai tsanani. Kuma ya shaida min yana da CID da yawa, muddin na ƙetare umarnin shi to a bakin aikina. Tsabar yana so ya tabbatar min idanunsa suna kaina, yau da safe ya kira ni. Duk wani abin da ya faru a nan, daga dawowa ta zuwa tafiya ta gida da zuwan da ne da safen nan, kaf babu abin da bai gaya min ba. Har na cikin dare wanda bana nan a bakin shi na ji. Hatta abinci ya ce so biyu kawai za a dinga basu. So don haka don Allah ka rufa min asiri. Ina son taimakon ku tabbas, amma ina jin tsoron rasa aikina da kuma hukuncin da ya alkawarin yanke min, wanda ban san na menene ba. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya jiyo ga su Ummi. Idanuwa ya ga sun zuba mishi alamun suna sauraron komai. Tausayinsu ya kama shi. Hakan ya sa ya saurin ɗauke kanshi. Yana shirin yi wa DPO ɗin magana, Mom ta matso ta katse su ta hanyar cewa to don Allah idan ba za ka yi komai ba, ka raba mana ɗaki da matan nan. Ba su da mutunci kwata-kwata, gara a kwashe su a zuba mana wasu. Jinjina kai DPO ɗin ya sannan ya ce zan gwada an gani. Abinci Daddy ya bayar aka je aka siyo musu da alƙawarin zai dinga zuwa yana duba su kullum. Sannan yau Mami da Ummi sallama ya ce Mom ta tsaya yana da magana da ita. Suna fita ya ce wa Awal ya matso. Ba tare da ɓata lokaci ba ya zayyano mata abin da ido da kunnuwan shi suka jiyo mashi daga Awal ɗin da Jalila yau da safe. Kafin ya ƙara da cewa kina tausayin yarinya, kin ɗauko ta zaki bata kuɗin kayan ɗaki. Kafin ya ƙara da cewa kina tausayin yarinya, kin ɗauko ta zaki bata kuɗin kayan ɗaki. To ga ɗanki nan zai lalata mata rayuwa gaba ɗaya tun kafin ma ta samu kuɗin da za ta yi auren da shi. Ko kuma in ce ya gama lalata mata rayuwa, dan na kasa fahimtar inda zancen nasu ya dosa. Saboda haka ko dai ki ce mata ta koma wajen inna, ko kuma shi Awal ɗin ya bar gidan, tunda na lura kamar ba kya son sallama Jalila. Duk lokacin da ta tafi shi ya dawo. Haƙuri Mom ta yi ta bashi da alƙawarin za ta kira innar ta ji. Idan komawa ta ba za ta yi ba, za ta roƙi Gwaggo Asabe ta riƙe ta a wajenta kafin ta dawo. Da kyar ta lallaɓa shi ya haƙura. Hakan sai zuwa wani ɗan lokaci idan ta tuntuɓi inna da Gwaggo Asaban. Amma da cewa yau za ta bar gidan, dan shi ma jibi tafiya zai. So ba za a bar gida daga ita sai Awal ba. Ta so ta ɗan keɓe da Awal ɗin, amma hakan bata faru ba, dan Daddy bai ba su dama ba. A haka suka yi sallama, suka tafi, zuciyarta a cunkushe. Gashi babu damar yin waya, da an karɓe tun jiya. Gaba ɗaya hankalinta kuwa sai ya koma kan yadda za ta ci uban Jalila, dan ta kai ta makura. So ita ce target ɗinta in the next 2 months. Tana fita a cell ɗin nan za ta yi maganin shegiya. Tukunna Abba, sai Aslam, sai Maryam, sannan Huda da Ummi. Kamar yadda wannan likitan ya faɗa, da yamma sai gashi ya dawo da result, ya ba Grandpa da duk wasu bayanai tukunna ya tafi. Sai bayan sallar isha tukunna Grandpa ya nemi ganin Huda, Abba, Grandma, Daddy da Dad, wanda dawowar shi kenan ya tara ana sallah. Da haka ya kira Gugu Asabe suka karasa ciki ita da Momi, shi kuma ya shiga masallaci. Ana idarwa Grandpa ya ce su wuce ɓangaren shi, ko gidan shi ma bai bari ya leƙa ba. Sai da Arshad ya dawo daga masallaci sallar isha tukunna ya lura babu Mami a gida. A bakin cook ɗinsa ya ji komai bayan ya tambaye ta. Da kyar ya iya controlling ɗin kanshi, dan ya san idan ya ce zai samu Abba ko Daddy a wannan lokacin, a yanayin da yake ciki, to tabbas za a samu matsala. Dafe kanshi kawai ya sallami cook ɗin. Ya daɗe a tsaye, bai ma san ta inda zai fara ba. Da haka kawai ya sake koma ɗaki ya kwanta, da kyar ko ya samu iya rintsa a daren rana. Washe gari. Sai bayan sallar isha tukuna Grandpa ya nemi ganin Huda, Abba, Grandma, Daddy da Dad. A tare su duka hudun suka isa falon Grandpa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗau waya ya kira Grandma ya ce su zo ita da Huda. Hijabin Grandma na sallah mai hannu Hudan ta zumbula akan abaya jikinta. Bayan sun fito, Huda ta bi su duk ta gaida su, cike da kulawa duk suka amsa mata. Banda Grandpa wanda ya kau da kai gefe. Tana ƙoƙarin zama a ƙasa Abba ya saurin jawo ta ya zauna da ita akan kujera kusa da shi, sannan ya hau tambaya ta how is she.
Yana shirin yin magana Grandpa ya gyaran murya. Sai da ya lura hankalin kowa ya dawo kan shi, sannan cikin serious voice ɗinsa na tsofaffi ya fara magana. Na san kowa a nan ya san abin da ya faru, da kuma wannan yarinya da Abba ya kawo ya ce ‘yarsa ce. Although ga kamanni nan na gani, kuma su masu Ummi sun tabbatar da haka. Amma duk da haka, ina buƙatar shaida. Saboda ko dan abin da kace su Ummi sun yi jiya, ya sa na ji ba zan iya ƙara yarda da kowa a cikin gidan nan ba, akan komai, balle kuma akan Maryam. Na lura ba za ta iya haƙura da Abba ba, so she can do anything. Za ta iya tricking ɗin su kansu su Ummin. Ta jira tsawon shekaru sannan ta aiwatar da plan ɗinta. Wannan dalili ya sa jiya aka ɗau sample ɗinta da kuma na Abba wanda ya nemi ya rashin kunya bayan na kira shi a ɗauki jinin nashi. He looked at me yana ce min wai ko da a ce ba ‘yarsa ba ce, shi ya riga ya karɓe ta a matsayin ‘yarsa. Don haka test ɗin da za a yi babu abin da zai sa ko ya canza. Grandpa ya shiru yana sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba. Idan na ce muku na tsani Maryam, sai ku dinga ganin laifina. Jiya kawai ya ganta suka haɗu, amma har ya zama mara kunya mara mutunci. I'm pretty sure inda a ce bai ganta ba, to da ba zai iya gaya min maganganun da ya gaya min jiya ba. He even hit his wife. Saboda kawai giyar ganin wannan matar yana yawo a jikinsa. Anyway, duk ba wannan ne ya zauna da mu a nan ba. Abba, ina so ka sani ko da a ce zan yi disowning ɗinka kamar farko, I will make sure Maryam bata liƙa maka yadda ba taka ba. Shi yasa na sa aka yi DNA, kuma result ɗin sun fito positive. So she's your daughter, although na san you don't need it. Magana ta anan ita ce, shekaru 29 da suka wuce, na faɗa maka, na faɗa Maryam cewa I will never accept her and her children. Don haka wannan yarinya, ya yi magana yana nuna Huda. Sannan ya ce kasancewa ta ‘ya ga Maryam, hakan yasa she cannot live with us, not in this estate. Kana da two options. Either ka mai da ita wajen Maryam, ko kuma you are free to leave this estate and family with her forever. Yana gama faɗin hakan ya koma ya lamo a kan lintsimemiyar sofa ɗin da yake kai. Falon ya ɗauki shiru, ba ka jin komai sai shekar kukan Huda. A hankali Abba ya miƙe riƙe da hannunta har yanzu. Suka je gaban Grandpa suka durƙusa sannan ya fara magana. Grandpa, ba ni da bakin da zan maka godiya akan irin abubuwan da kai min tun haihuwa ta har kawo yanzu. Ba zan taɓa iya biyan ka ba, sai dai in kamanta. Ko da a ce kai ka cire ni a cikin 'ya'yanka, ni ba zan taɓa iya canza uba ba. You forever remain my dad. That same dad that loves me so much. Wanda son zuciyata ya sanya a yanzu bana jin akwai kashi 10% na san da yake min. Na san ba lallai ka iya yafe min ba, amma zan ci gaba da baka haƙuri har ƙarshen rayuwata. Don haka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ina mai baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Yana gama faɗin hakan ya miƙe, ya miƙa da Huda ita ma, sannan ya ce ni da Huda za mu tafi, sai wata rana. Da sauri Huda ta ce don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka zauna da su, ni zan koma wajen mamana. Na ma fi son wajenta a kan nan. Kar ku yi faɗa saboda ni don Allah. Abba bai saurare ta ba sai ma ƙoƙarin janta da yake. Dan so yake ya sauri ya bar falon, baya so su haɗa ido da grandma. Ya juya kenan ya ga grandpa a tsaye. Bai gama tunanin me ya miƙar da shi ba, ya ga ya ƙaraso inda yake ya riƙe ɗaya hannun nashi da babu komai. Ya ɗago yana kallon shi da jajayen idanuwan shi. Ganin shi ma daɗin kallonsa yake sa shi cewa dan Allah kar ka ce komai, ka san ba zai taɓa canza ra'ayinsa ba. Ni kuma ba zan iya barin ‘yata ta cikina ta ci gaba da zama a gidan wani ba, don haka kar ka tsaida ni don Allah. Ajiya zuciya daɗi ya sauke kafin ya ce I'm not trying to stop you, Abba. I'm coming with you. Da sauri ya kalle shi sannan ya juya ya kalli grandpa wanda ya limshe idanuwansa yana kishingiɗe kamar mai bacci. Shi ma daɗin juyawa ya kuma har lokacin Abba yana riƙe da hannun Huda yana kallon saitin grandpa sannan ya fara magana. Grandpa, laifin Maryam da Abba bai kamata a ce ya shafi yarinyar nan ba. Ba mu san ta ba fa, ba mu san ma tana raye ba. Ta taso ba tare da kulawa ɗaya daga cikinmu ba. Ina ganin yanzu lokaci ne da ya kamata a ce mun yi welcoming ɗinta. Mu nuna mata gatan da ba mu nuna mata ba a baya. Ba wai a hukunta ta akan laifin da iyayenta suka aikata ba. Wanda ya ci a ce yanzu ka yafe, tunda Abba da Maryam ɗin sun daɗe da rabuwa. Magana ta gaskiya grandpa, abin da kake bai kyautu ba. Kawai muna maka biyayya ne saboda muna girmama ka a matsayinka na babanmu. Amma abin da kake yi yana nema yayi yawa. Tun da gashi kana ƙoƙarin ka kai Abba wuta. Ko baka tunanin Allah zai tambaye shi haƙƙin ‘yarsa a kan shi ranar gobe kiyama? Abin da kake ƙoƙarin yi bai kyautu ba. Bai yi ba kwata-kwata. Don haka ina ganin lokaci ya da ya kamata a ce an faɗa maka gaskiya.
Amma na san ba lalle ka yadda ba. Kamar yadda Abba ya faɗa, ni ma na san ba lalle ka canza ra'ayinka ba. So idan ka kori Abba, ni ma zan bi shi. Shi ne kawai magana. Ajiyar zuciya Grandpa ya sauke kafin ya buɗe idanuwan shi. Bai kalli ko inda suke ba, ya sauke idanuwansa akan Dad. A hankali ya ce masa, "Kai kuma fa, Yahaya? Me naka ra'ayin?" A hankali cikin mutuwar jiki Dad ya miƙe, muryarsa na ɗan rawa, dan shi kwata-kwata abin nan da ake bai mishi daɗi ba. Baya son tension kwata-kwata. A halin yanzu, shi ko matsalar matar shi ma aka bar shi da ita ta ishe shi. Amma dole ne abin da ya kamata. Da haka ya ce, "Na zaɓi ɓangaren ‘yan uwana, Grandpa. Ka yi haƙuri. Amma duk abin da Yusuf ya faɗa gaskiya ne." "Ok," kawai Grandpa ya ce, kafin ya juya wajen Grandma ya kalle ta, ita ma ya ce, "Ke kuma fa?" Ta sa hannayenta ta share hawayenta, sannan ta ce, "Sun fi ka gaskiya. Na roƙe ka da girman Allah, so ɗaya dai a rayuwarka, ka yi haƙuri kai abin da suke so don Allah." Da murmushi Grandpa ya kafin ya ce, "In ba haka ba ke ma ba ki da ra'ayin da ya wuce ki bi su ko?" Ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba, har sai da ya sake cewa, "Ke muke jira, ra'ayinki yana da matuƙar muhimmanci." Tukunna a hankali cikin kuka Grandma ta daga kai alamar eh. Da sauri Abba ya durƙusa ya fara mishi magiya. "Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka banni in zauna da ku. Kai accepting ɗin Huda, please. Karka." Hannu Grandpa ya ɗaga mishi kafin ya miƙe tsaye. Ya je inda yake shi ma ya miƙar da shi tsaye sannan ya fara magana. "Already na riga na gama magana, Abba. Kai ka sani. Sannan dan Allah ka daina pretending, dan na san wannan abin da kake so ne. Kana so in da na sani akan abin da na yi wa Maryam. Tunda inda ina shiri da ita tun farko, ai da duk haka bata faru ba. Ko? But ina son ka san wani abu ɗaya. Ko ɗaya, hakan bai sa na ji babu daɗi ba. A taƙaice ma, hakan ya sa ni farin ciki. Kuma na ji daɗi na hukunta sheɗan. Ka duba fa ka ga yadda Ummi ta koma. Abin da suka ita da Sa'adama. Duk saboda matan nan Maryam ne. Which I'm pretty sure ba halinsu ba ne. Laifinta ne. Ita ta tirsasa su suka yi abin da suka yi. Yanzu kuma kaga abin da dukkaninku kuka min. Duk saboda ita. Haba Abba, ta yaya? Ta yaya kake tunanin zan taɓa yarda da matan nan? Matar da ta mayar min da family na haka. Tun da nake da mahaifiyarku ga tana, ku tambaye ta. Bata taɓa min ko da yaji ba. Ni ma ban taɓa tunanin tura ta gidansu ba saboda wata matsala. Amma yanzu kalli, ta shirya tsaf za ta banni. Kuma duk saboda Maryam. Maryam bad luck ce. Amma ka kasa fahimta kwata-kwata. Ka duba fa ka gani. Tun lokacin da ka haɗu da ita baka samu peace of mind ba har yau ɗin nan. Iya jiya, just yesterday, da kai spending time da ita, kalli abin da ya biyo baya. Ba mahaukacin kukan da Huda ta fashe da shi ne ya sa su kallanta gaba ɗaya. Dukkanin ƙarfin da Allah ya bata ta yi amfani da shi wajen fincike hannunta a cikin na Abba, sannan ta ɗiba a guje ta yi waje. A ranta tana ayyana, wallahi ba sojoji ba, ko barikin sojoji ne a bakin gate ɗin estate ɗin nan yau sai ta fita. Yadda ta kwasa a gujen nan ba za ta tsaya ba har sai ta ganta a titi, sai dai a yi mata kallon mahaukaciya. Shi yasa ashe Baba Talatu take roƙonta akan kar ta kuskura ta yi mama maganar mahaifinta? Ashe wannan ne dalilin? Tunda take bata taɓa ganin tsana da kyama irin wannan ba. Don ko ƙiyayya shiwa a gare su bata kai ta wannan tsohon da ake kira da Grandpa ba. Gashi har yana ƙoƙarin danna musu tambarin bad luck. Kuma duk wanda ya ji labarin, tabbas zai masa kallon haka. Dan da gashi ita kanta iya kwana ɗaya kawai da ta yi a estate ɗin, amma gaba ɗaya familin yana neman hargitsewa. Wace irin ‘ya za ta zama idan har ta yi wa mahaifinta da yake ƙoƙarin kyautata mata da kuma janyo ta a jiki sanadin da nasa shi familin za su tarwatse? Ko ba komai ma tana so ta je ta ga halin da mama ke ciki, da haka dole ta tafi. Ta kowane hali a yau sai ta gudu daga estate ɗin nan. Da wannan tunanin ta dinga zabga gudu. Cikin ikon Allah ta hango ƙofar gefen gate ɗin a buɗe, da haka ta ƙara gudu ta bi ta ƙofar ta fice. Dan tana jin murya Abba da ya biyo ta yana kwala mata kira har ta daina. Fitulu ta ko ina tar kamar rana, shi yasa ta samu damar ganin gabanta cikin sauƙi. Gudu kawai take tun iya ƙarfinta. Tana gudu tana kallon baya. Ta ga fitowar Abba daga gidan Grandpa inda ta fito. Mai gadin ya tsaya yana tambaya, ta ga yana nuno masa direction ɗinta. Hakan ya sa ta yi saurin ɓuya a bayan motar da ta gani a gefen jikin wani gida, tana ɗan leƙowa kaɗan ta jikin glasses ɗin. Gadan-gadan ta ga yayo inda take. A daidai nan kuma aka buɗe ƙaramar ƙofar shiga gidan da ke jikin gate ɗin da alamun fitowa za a yi. Allah ya taimake ta Daddy ya biyo Abba yana mishi magana, da haka ya juya gare shi. Aiko ta yi wani wawan tsalle da mugun sauri ta afka cikin gidan. Da sauri ya sa hannun shi ya dafe bango, ɗayan kuma ya dafe bayanta.
Wanda hakan da ya ne ya taimaka musu ba su zube ƙasa ba. Kamshin turaren shi da tun ranar da suka fara haɗuwa ta san shi da shi, shine ya tabbatar mata da waye. Ƙoƙarin barin jikinsa take, amma bata san dalilinsa na riƙe mata baya ba. Dukkanin ƙarfinta ta yi amfani da shi wajen ganin ta raba kusancin nasu, amma hakan sai ya gagara. Don riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Kamar dai rayuwar shi ta dogara da riƙon da ya mata ne. Gaba ɗaya sai ta sake firgicewa, kukanta ya ƙaru, bare ma yadda ta ji zuciyar shi ta wani irin mahaukacin bugawa. So yake cire ta a jikinsa amma ya kasa. Idan ana maganar overracing, to shine abin da zuciyar Aslam ke ciki a halin yanzu. Tun daga lokacin da ya ga tayo tsalle ta shigo da gudu tana kallon baya, har kawo yanzu da take jikinsa. Tabɗija. Wannan shine dole uwar naƙi. Irin wannan tursasawa haka? Lalle Abba ya haukace akan Maryam, kuma ga hauka dai ta dawo kan ‘yarta. Wai na ce ni Arshad ɗin ne ko Aslam ɗin ne? Tab, da akwai ƙura fa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.